Kamar inda aka ba wa kowa 'yancin ɗan adam, haka dole a baka digital right, ka zama cewa ka iya, ka san menene kimiyya da fasahar zamani na kwamfuta. Duk rayuwar yanzu ga baki ɗaya ta koma kan hanyar fasahar zamani.
Mata, akwai wani tanadi ne da kuka yi musu akan wannan? Jama'a masu kallon shirin Mabuɗi da sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba. A shirin Mabuɗi shiri ne a arewacin Najeriya wanda muke ƙoƙarin buɗe duk wata ƙofa da take a kulle, sannan kuma idan ƙofar ta kulle ya za a buɗe ta, sannan an buɗe ta ya za a bar ta a buɗen yadda mutane za su amfana da ko menene aka bullo da shi. Wannan ce ta sa yau za mu yi magana akan ilimin kwamfuta, wanda kuma ta ɓangaren mata musamman. Matan ma musamman arewacin Najeriya, ya abin yake a wurinsu. Saboda haka muka gayyato ɗaya daga cikin wadda abin da ta sa a gaba kenan. Da farko, waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, da wa muke magana?
Sunana Maryam Lawan Gwadabe, ne ce shugabar cibiyar Blue Sapphire Hub, wadda ya zama kamar wuri ne da ake horas da mutane akan harkar kimiyya da fasahar zamani.
A nan Abuja ko a Kano ko a ina?
A Kano. A Kano da Jigawa da Katsina da Sokoto.
Arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Kin buɗe cibiyoyi kenan, ofisoshi?
Eh, ina da ofisoshi a wuraren.
To, za mu yi magana ne kamar yadda na ce a farkon shimfiɗa akan ilimin kwamfuta, musamman kimiyyan ma za mu ce ta fasahar ta kwamfuta da ya shafi musamman ɓangaren mata. Duk da ke na san kila ba za a rasa wanda ba matan ba kila kuna koyar da su, amma inda za mu fuskanta musamman mata a arewacin Najeriya. Saboda haka za mu ɗin je mu dawo. A masu kallo da sauraro, shirin Mabuɗi kenan. Sannan kar a manta za a iya kallon shirin Mabuɗi a ƙawayen talabijin ɗinmu kamar su Liberty TV da Tozali TV da kuma Muhasa TV. Sannan kuma a je a bi shafukanmu na sada zumunta @MabuɗiShow. Sannan sai a biyo mu ci gaba da shirin. Kamar yadda na ce, shirin za mu fuskanci maganar ilimin kwamfuta. Da farko, wace shimfiɗa za ki mana akan ilimin kimiyya da fasahar kwamfuta ma da farko?
Shi ilimin fasahar kwamfuta ya zama dole. Yanzu wani abu ne da ya zama kamar inda ake cewa human right, to yau yancin ɗan adam, to kuma za ka ce shi ma digital right dole ne. So kamar inda aka ba wa kowa yancin ɗan adam, haka dole a baka digital right, ka zama cewa ka iya, ka san menene kimiyya da fasahar zamani na kwamfuta, kana da kamar connectivity, ya zama maka dole a baka. Yawa, akwai internet a wurin da kake, an baka kuma horaswa ta yadda zaka amfana da shi, ka san yadda zaka, saboda duk rayuwar yanzu ga baki ɗaya ta koma kan hanyar fasahar zamani.
Haka. So kin ga wannan shimfiɗa ce mai kyau, saboda musamman in na kalli yanayin abin a arewacin Najeriya, yawanci mutane sun fi damuwa da menene a cikin waya, me za su yi a waya, amma ita kanta aka je maganar kwamfuta sai ka ga cewa ba kowa yake kai hankalinsa kai ba, indai ba wanda suka yi boko ko 'yan ma'aikata ba da sauransu. Mata, akwai wani tanadi ne da kuka yi musu akan wannan?
Gaskiya an musu tanadi da yawa, saboda ni kamar abubuwan da muke a wurinmu ma za ka ga irin kamar 80% na abubuwan da muke yi na mata ne.
Kaso 80.
Kaso 80 na abubuwan da muke horas da mata ne. Don ko a kwanan nan akwai wani abunan program ɗinmu da ya samu award daga ITU and kuma shi wannan program ɗin na mata ne.
Su ina ne ITU ne?
International Telecommunication Union, kamar ɓangare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya na wanda suke jagorantar kimiyya da fasahar zamani. So suka ga wannan program ɗin namu kuma suka ji amfanin da yawa mata a arewacin Najeriya, suka bamu wannan abin ɗin. To abin da muka tanadar wa mata, muna yawan yin horaswa a kowane lokaci. Muna yawan yin horaswa da zaka zaka irin mun ba wa mata dama, na farko ki zo ki koya. Bayan kin koya, ta ya za ki amfani da shi ki inganta rayuwarki, ki inganta, ki samu sana'ar yi. Bayan kin samu sana'ar yi, idan ma ba sana'a ke ba, aiki kike, ya zaki ki samu ƙarin girma a gurin aikin da kike yi? Sannan ya za a yi idan kin koyi abin nan din, ya za ki amfani da shi Wajen taimaka ma wani ma ya zama ya samu amfani, wurin kare 'yancinki, kar a ci zarafinki a ta hanyar yanar gizo. So akwai abubuwa duk yawa. So akwai abubuwa da yawa duk da ake koyarwa. Za ga muna koya kamar irin su programming, muna koya, that's for irin kamar a ce high technology talent, technical talent haka. Zai zama irin kamar su programming, su AI, machine learning.
Programming kamar shi ne wanda har suke iya kirkiran kamar app ko
Yawwa, za ka iya kirkiran manhajoji haka. Sannan kuma akwai irin kamar maybe za ka yi kamar irin su ake ce mishi graphics design, shi ne yakan dan zama kamar mafi rangwami a cikin
Irin kamar yanzu design wannan abun nan din duka.
Duk haka za a koya maka. Za a koya maka kuma yadda za ka yi kamar marketing. Wani zai zama kamar shi ya ma iya kamar designing, amma bai iya amfani na tallata hajar shi akan abin nan social media ba. Za a koya maka yadda za ka yi da shi. Akwai yanzu abin da ake magana ma na data analytics, tunda yanzu an ce data ita ce mai. In kana da data, yawwa, to kai kake da komai. To shi ma an koya maka yadda za ka yi analysis ɗinta, yadda za ka fitar da irin kamar ka fitar da wanda za ka fitar da kamar graphical representation da kowa ya kalla zai fahimci.
Ko da bai iya karanta ba, zai ga misalai da zane-zane.
Yawwa, so duk akwai irin wannan horaswar da muke a wurin.
Bayan wannan, yaushe kika fara? Me ya ja hankalin kika fara?
To, na fara a shekara ta 2014. Kuma a lokacin da na fara, bayan na gama karatu na ne gaskiya. To a lokacin sai ya zama na irin dai haka dai, irin mutane kowa ya ji ai ta karanta software engineering, sai kaga mutum ya ce, a da Allah ina da sai ya ce, a ina da aikin yara na, yaro na yana koyon programming, da Allah zan zo ki koya masa, zan zo ki koya masa.
Karanta
To abin da ya ji hankali na, naga mutane suna son koya. To ni ma dama kuma tun lokacin ina makaranta, wani abu da na fuskanta shine akwai lokacin da na je daidai admission office, ina tsaya a ƙofar wurin, sai wani ya zo ya tambaye ni, a me zaki karanta anan? Sai na ce masa ai software engineering. Yana kallon, tab, ai ko wallahi tallahi za a koro ki daga wurin nan, za ma a kore ni ma kawai ba ne. Ya ce wallahi za a kore Babu dan Najeriya.
ki. Gama ba area ku na mata. Ko dan Najeriya.
Babu dan Najeriya da ya taba zama a FORCIT department ɗin nan ya wuce. Akwai Java. Akwai jami'ar Inti University, Coventry University da take Inti a Malaysia. So akwai FORCIT, wani department shi yake covering kamar abubuwan da Coventry University suke yi a wurin.
Coventry ta Ingila.
Eh, to suna da kamar unit a nan Malaysia haka. To a nan wurin sai yake cewa, da ya faɗi wannan magana, ni kuma sai na ce in Allah yadda zan ba ku kunya. To wannan course ɗin da ya gaya min, ya ce shi zai sa a yi sanadin kora ta Java. Sai na mai da hankali a kan shi, ya zama na hasi da na samu A a course ɗin. To wannan shi ya sanadin kuma yan uwa da abokan arziki, duk wanda ya ji labarin ai ta ci A a Java, zai ce a bari zan turo Java programming.
JavaScript. Programming ne gaba ɗaya. Idan mu computer normal, mu layman zamu ga JavaScript.
To akwai shi Java programming, za ga shi mai ɗan kofin shayi logon sa.
Dan logo.
Yawa, so shi saboda haka da na yi wannan na abin nan, so tun daga nan mutane sai suka dan fara dan zuwa haka, wannan ya zo, wannan ya zo. To wata rana da bayan na gama karatu na dawo, wata rana sai na fara dan tara mutum biyu, uku, huɗu a falo. Sai baban mu ya ce, kai, wannan wata rana fa makaranta zaki buɗe, idan kika samu kika ci distinction a masters ɗinki, wata rana in Allah da zan taimaka miki ki buɗe wani wuri.
Masha Allah.
So wannan zan iya cewa kamar kaga kamar a ce taimakon iyaye da family support da na samu at early stage. So ya
Ba tare da kallon cewa ke mace bace za ki kaza.
Gaskiya, saboda babanmu gaskiya mutum ne da duka yaran shi mata ne, saboda haka shi irin he for she champion ne.
Mata sun fi yawa a cikin ku
duka? Duka mutum akwai yanzu abin da mutum ɗaya namiji ɗan ƙarami, bai fi shekara 3 ba, wai 8 haka, 8 haka, ƙarami ne. Saboda haka wannan support ɗin da yake ba wa mata, sai ya zamana da na zo na fara wurin na ma ba wani abu ne ba, ni ce malamar, ni ce mai coordinating, ni ce mai fita neman ɗaliban, ni zan ɗauki flyer Ai komai ma dai gashi na, amma akwai wasu ne da suka ɗan zo suka taimaka min haka.
dinga da admission.
Wani zai zo ya ce a'a, bari in zo, zai zo ya taya ni da kamar malintaka, wani zai zo ya taya ni da abin nan, amma dai haka dai mu za mu fita da flyer. Ba na mantawa, mu je daidai kan kwanar Sharaɗa ɗin nan, ƙofar Ɗan Agundi, a nan za mu riƙa ba da flyer, kana bayarwa ana wurgarwa.
Takardar tallan abin cewa ga wurin da abin da muke.
Wallahi haka za mu ɗauka muna ba mutane, wani kana bashi ya wurgar. Haka dai duk mu bi kofofin makarantu haka. To daga haka dai muka fara, kuma alhamdulillahi yau shekara 12 ga shi mun yi abubuwa da dama. Mun yi sanadin da wasu ma suka gani suka fara. Mun yi sanadin da wani ya zama cewa daga wurinmu ya canja rayuwar shi, wasu sun zama manyan mutane daga wurin su.
Tsare-tsaren kashi-kashi nawa kuke da su a ciki?
Muna da kamar programs, kamar a ce misali kashi main pillars mu kashi biyar ne. So akwai kamar skills and development, shine abin da ya shafi harkar koyar da kimiyya da fasahar zamanin da kuma duk abin da ya danganci irin su workshop mu, su events ɗinmu da duk wani abu da zamu yi mu horar da mutum. Sai akwai policy and advocacy. Muna ƙoƙari mu ga cewa mun fahimtar da gwamnoninmu da mutanen wuraren da muke aiki a kai sun fahimci ta ya za a yi su inganta policy ɗin kamar na fasahar zamani, ta ya za a yi su yi abubuwan da za su taimaka mana kuma da wa'anda muke horaswa su ma su samu a nasara a ciki.
Irin tsare-tsare.
Sai kuma akwai abin da muke research and insights. Muna ɗan yin research haka mu gano meye matsalolin mutane. Kamar yanzu misali, muna son mu taimaka ma mutane da suke creative industry with tech, sai mu ɗan yi research, mu ɗan yi research, sai mu yi publishing a site ɗinmu. Sai kuma muna yin abin da ya shafi kamar media and production. Da muka yi research ɗin muka gano irin kamar akwai sanda muka gano kamar da akwai perception na religion da culture da yake sa mutane ma suke gudun tech.
Duka.
Muka gano cewa iyaye maza suna son saboda su kare kamar cin zarafin mata da ake online, suna hana yaran su amfani da kimiyya da fasaha zamani. Su sai ya sa muka zo muka fara media and production. Za mu yi radio program, mu yi awareness, mu kira experts su yi magana, za mu yi radio drama, za mu yi TV abin nan series, shine muka fara yanzu ma ana airing din shi a Arewa 24, fasahar zamani.
Fasahar zamani. Oh, tashi naku ne, okay.
Eh, to shine abin da dai duk muke yi haka.
To, kenan idan na fahimce ki, kun dangana da sashin yaɗa labarai da media, kafafen yaɗa labarai ne saboda kila ku cimma mutane da yawa ko mene?
Eh, gaskiya burin namu shine mu ga mun isar da sako ma mutane da yawa, saboda mun gano cewa akwai mutane da yawa, muna ta training mutane. Kaga a iya san da muka fara zuwa yanzu, akalla zan iya ce maka mun yi reaching mutum 30,000. A last year ina da number, ba wai number kawai ka kirkira number ba, mutum 10,000 na san sun yi amfani, sun amfana da program, wanda ga number su, ga email ɗinsu, ga komai. So kaga cewa ka yi reaching mutane da yawa. To amma muna da wani babban matsala, shine wa'annan wanda suke horar, wani ya hora akan ya iya yin kamar manhaja, ya yi manhajar amma an ki a karɓa a fara amfani da ita a arewacin Najeriya. Wani yana da skill ɗin amma ya rasa yadda zai yi a karɓe shi a gurin aiki. Wani kuma bai san yadda ma zai, yana da kamar ya zan ce yana da sha'awar yi amma kuma bai san ta ina zai je ya koya ba. So duk wannan abubuwan su suka jawo muka diversifying abubuwan mu to irin kamar a ce wa'annan pillars ɗin na abubuwan da muke.
Na wannan. To idan muka su koma mu kalli mata da na ce yadda ake koya musu, me kuka fahimta da kuka fara cewa bari mu koya wa mata harkar ilimin kimiyyar fasahar kwamfuta?
Gaskiya kaga lokacin da ina makaranta, ina bana mantawa lokacin da na fara bayan na gama secondary, ajin da na fara wata makaranta Aptech. Bana mantawa bayan na ɗan yi nisa na zauna, kowa zai zo dai ya tafi ya bani, kowa zai zo ya tafi da sai zama ni kaɗai ce a ajin mace. Har suka samun Kande, suka samun Kande lokacin.
Sai an baki da maza.
To kaga anan akwai babu mata. Na je nan university shi ma nan dai haka, nan ma dai matan kamar a arewacin Najeriya ba su da yawa, wanda dai suka yi software engineering din ba mu da yawa. To da kuma na dawo haka, zaka ga ko wuri na shiga sai in ga mutum irin, sai ka ga kamar misali ka ga mutum 10 da suke computer science ko software engineering, amma ba za ka ga mace ɗaya ba. Ma kuma ka ganta sai ka ga kamar she's not technically savvy but to ba zai sai na sai to shine ya daɗa jamin hankali cewa ya kamata in yi wani abu akai. Dan da na buɗe wuri na, gaskiya ban yi shi dan mata kaɗai ba, na yi dan kowa da kowa. Amma zama na mace da kuma yawan magana da nake mata su zo su shiga cikin wannan harkar, sai ya zama na cewa irin wurin ya zama yanzu 80% kamar yadda na ce duk ya zama abubuwa na mata. Kuma alhamdulillahi mata da yawa sun zo sun koya, sun zama abubuwan alfahari. Wasu suna nan suna aiki ma ba ma a Najeriya ba, a ƙasar waje suke aiki saboda sanadin abin da suka koya. Wasu suna nan sun buɗe a'a kamfanoninsu. Wasu so da yawa dai ga suna, alhamdulillah.
Idan ni yanzu mace ce, sai na ji wannan hirar da kike, sai na tambaye ki na ce, to yanzu ta ina zan fara in ina son in ya zaki ce?
To kaga yanzu kamar yanzu akwai programs da yawa da kaga ma misali akwai program da ake yin shi kyauta wanda kamar federal government ce ta fito da shi, wanda ake kiran shi 3MTT. To shi wannan kaga akwai santoci da yawa a gari gari. Kana Kano, kana Katsina, kana Ebonyi, kana duk inda kike, in dai kika je platform ɗin su kika yi registering, kina da Za ka online, kuma za a yi matching ɗinka da physical center, kamar santoci irin namu Zaka je zaka dinga koya a wurin.
Online ake shiga.
So duk wanda ya amfani da wannan daman, ka gani, ya je ya koyi wannan, kuma sannan akwai damammakin ayyuka da ake tuttura wanda ya koyi wannan karatun, akwai damammakin ayyuka da ake tura. So kaga shine abin nan kasho na farko da mutum zai iya yi a kyauta. Akwai wanda kuma zaka gani irin kamar development partners ne suka ga abin da ake suke su za su yi supporting, shi ma za ka iya zuwa ka koya.
Ka koya, yes.
Za ka iya zuwa ka je nan hub mu ka ce, "Ok, na zo koyan kaza." Idan akwai free slot na program ɗin, dama muna launching koyaushe, muna sawa a social media handles mu na Blue Sapphire Hub, za ka gani, za ka yi register. In ka yi register Yawa, za ka yi register.
Gashi nan na ga website ɗin ma yanzu haka.
Idan ka yi register, za ka ga opportunities ɗin da ke wurin, kuma insha Allah sai za a kirawo ka. Ba wani wai a'a wane wane ne, kowa kawai in dai ka zo kai register, in dai har akwai abin nan slot ɗin na availability da kuma kayi meeting criteria ɗin da za a ɗauka, za a ce maka kashi.
Ina kaman akwai wani site wai Startup Kano ko? Kamar sun rubuta cewa, sun rawaito cewa an baki ko advisor ne na minista na communication ne ko ya abin yake? Yana da nasaba da wannan abin da kika yi?
Eh, gaskiya tun da lokacin da na yi shekara 10 ina wannan abun, wata rana kawai ina zaune sai aka kira ni aka ce min to irin akwai wannan minista yana neman wata daga arewa wadda za ta zo ta shiga cikin team ɗinsa da za ta taimaka mishi wurin yin aiki akan harkar innovation, entrepreneurship da wannan. So sai na ce to shikenan. To dama ina nan garin, shine kawai sai muka je ya min interview, kuma bayan mun yi dan yi magana ma in haka ya fahimce ni, ce to shikenan, in zo ranar Monday. Shikenan.
Shikenan kin fara. To ta ina kike ga wannan din zai iya taimakawa ke kanki yanzu abin da kike?
Gaskiya wannan abin ya ba wai irin ya taimaka min ba kaɗan ba, saboda kamar kaga yadda muke abubuwa a arewacin Najeriya da yanda idan ka zauna, saboda shi daga kudu yake, yadda muke abubuwa akwai bambanci. So yanzu da na zauna da su, ka gani, na koyi yadda ake ma aiki, yadda ake ma aiki. Za ka ga irin yadda ake ma aiki, aiki yinsa ake bilhaƙi da iya rayuwarka, kuma ko da ba za ka baka tunanin za ka samu ko kwabo a ciki, za ka ga yadda ake bashi muhimmanci da kishin abin. Sai in ta mamaki idan na gani yadda suke yi. To wannan abin kaga na koye shi a wurin nan. Sannan na koyi yadda na irin ya koya min yadda ka gane ma za ka yi mu'amalance su, ka fahimci yaya za ka Mu'amala tsakani, za ka gani, za ka koya.
mu'amala tsakani.
Sannan na koyi abubuwa da ya shafi harkar kamar shi kansa, kamar ya ƙara buɗe min ido akan harkar technology. Ka san sun yi nisa sosai a can Lagos, sun yi abubuwa da yawa. Saboda haka wani abin idan na yi tunanin wani program ɗin da yanzu yanda zan kalle shi, gaskiya da bambanci. Saboda haka gaskiya wannan dama Ya buɗe min kai sosai gaskiya.
ya ƙara buɗe miki kai sosai. Wane ƙalubale ne yake biyo bayan su mata misali bayan sun koyi wannan abu ko kuma in suna son su koya? Saboda wasu za su yi tunanin cewa kawai in muka koya to me za mu yi da shi, musamman mata da wanda ba kariyar aikin suka ɗauka ba, irin kawai kila a gidajen su ma suke ta ina dan son iya kwamfuta, to ina iya, to kuma ma me zan yi? Wani ma zai ce to me zaki da kwamfuta in kin iya?
To ai ina ganin ni a duniya gani nake babu wanda ya cancanci ya koyi kwamfuta ma kamar mace. Saboda kaga na farko idan ta koyi kwamfuta, kamar irin zai zama kaga in ba kaga ba dama ba aikin kamar ƙarfi na irin kamar gini take ko wani abu ba, yawanci ba wai shi yake ba. To amma wannan soft ne, kana zaune da ƴar kwamfutar ka a cikin dan akan gadonki, zaki zauna zaki aikin ki. Aiki abin da ake kamar yanzu misali tace data ɗin nan. Kuɗi ake biya fa, awa wasu suke biya. Kuma zaki aiki a Najeriya, zaki aiki a waje.
Kuma kina daga gidanki.
Kana daga gidanka. Sannan akwai abin da zaka yi Eh, kamar data analysis shine kamar ainihin tace
kamar irin data analysis kenan. data. Yayi Kano ya ce.
Sannan akwai kamar irin misali harkar graphics ɗin nan. Zaka yi ta yanzu kamar duk wani website da za a fitar da shi, kaga sai an fitar da kamar jadawalin yadda zai Yadda zai kasance.
Jadawalin yadda zai kasance.
To ke baki ba maki a ce baki iya kamar shi man shi babban programming ɗin ba, amma kin iya fitar da jadawalin. Ka san mu mata mun iya, muna da creativity. To idan kika yi wannan, shi ma kanshi wani kuɗi ne. A kwanaki kawai wata ta ɗan zana min, ina ga abun nan 500,000 ta karɓa.
Eh, ta yi miki wannan zayyanar abun da zaki.
Ba wani ma abu ne mai yawa ba wallahi, bai fi feji ina ga biyu ne ko uku ba aka yi ma abun. Amma saboda haka idan kika koya kika iya, za ki samu wannan kuɗin shigowa ta wannan wurin. Sannan akwai abin da ake magana shi kansa kamar irin su typing, su kamshi rubuta labari. Mata muna da su rubuta labari, za ka zauna ka rubuta labari ka samu. So in ka kalla za ka ga duk abin da ya shafi harkar kimiyya da fasahar zamani yanzu da AI ɗin nan ya shigo, duk abin da kake so ka yi Za ka yi, ba wai ka canja hotonka bane kawai ka kyalkyale dariya shine abin A'a.
Ba shi bane dariya shikenan.
Abin da za ka yi yanzu, duk wani aiki da Yauwa, duk wani aiki da za ka yi ɗauki awa 5 ka yi, yanzu zai taimaka maka, AI za ka yi shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Ka ƙaru.
To kuma ta ya za a ce kin ga kin iya, kin zo kin ƙara shi da basirar da irin kamar creativity ɗin da Allah ya baka, kaga zaka samu riba fiye da Ga kwalin.
Riba. Ga kwalin a hannunka kuma.
Saboda haka duk macen da take yanzu take son ta koyi technology, ba ta da wani limit.
Na shaida.
Limit ɗinta ɗaya kawai a ce maybe ƙalubalen da za ta samu shine misali a ce ba za a batta ta je wannan practical class ɗin ba, saboda yana da matuƙar mahimmanci duk da wasu sun koya.
Oh, kuna kamar Practical abin nan kuma classes?
Eh, akwai practical classes, saboda wani bai da, wata bata da kwamfuta kuma ba a sai mata ba. So idan aka hana ta fita, kaga an tauye da yawa. Ko tana da so tana yi akan waya, ba zai wadatar da ita kamar inda za ta zo ga ta daga kwamfuta Ga kwamfuta tana yi ba.
Ga ta ga system.
Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine ya zamana cewa kamar tana ganin kamar ba za ta iya ba. Shine kalubalanta. Ta ga kamar ba za ta iya ba, ai abin na maza ne.
Na gane.
Amma iyawa, tunda akwai wani abin nan fim da aka taɓa yi, Hidden Figures, da aka nuna ma maganar da ake ma mata ne ma suka fara kai ayi magana da ake na wannan shi rocket ɗin.
Hidden Figures, eh.
Ba mata ne suka jagoranci abin ba?
Rocket ɗin. suka jagoranci, yes.
Tunda ita ta yi lissafin, so za mu iya.
Lissafin.
Amma wani sa'in yawanci kamar muna da kamar undermining capacity ɗinmu, sai muga kamar ba za mu iya ba, amma za mu iya.
Za mu iya yi. Idan misali aka zo za a zo inda kike wannan training ɗin da sauransu, wani matakai ake bi a ce za a shiga? Tunda yanzu na tabbatar kila wasu matan sun fara canza tunani. A ce, a to yanzu ya zan yi in shiga in irin naku ne, ya kuke tsarin a ce a shiga? A'a, biyan ku za a yi, a'a, zaman kanku ne, a'a, wasu ke tallafawa, ya abin yake?
Yau to kaga kamar yawanci programs ɗinmu da yawanci kamar yawanci tallafi ne na abana partners suke bamu kamar tallafi, su ce akwai wanda muke kamar za su ce kamar irin su Women on Wednesday haka, irin su wannan kamar abin nan ya ake kiran shi, Women Venture Studio, wanda kwanan nan zamu yi launching din shi ma, shi wannan na mata masu ɗinki ne.
Ɗinki.
So za ka je ka Women Venture Studio, kamar irin masu ƙirƙira ta hanyar ɗinki.
Women Venture. Ƙirƙira.
Su za mu yi ma horaswa akan hanyar yadda kamar irin za su yi irin zane haka, irin zane na atamfa, na ɗinkin riga haka da kwamfuta, yadda zai sauƙaƙa maka ba sai kai ta amfani da takarda.
Zane. CAD ne, kamar computer aided design ne.
Yawwa. Duk za a yi musu wannan horar. So kawai a procedure
Ana zaci da sai irin masu aikin zayyana gidaje ne suke yi wannan.
Akwai yanzu maɗinka mai ɗinki za ta zana ɗinkin ta, akwai irin kamar atamfan nan ma da muke yi yanzu, akwai masu neman ma'aikata da za ka zauna ka zana yanzu ya danga Eh, tunda yanzu mun abin da ma yasa muka yi program mun gaji da ya zama na cewa kamar tura su suke fito mana da design ɗin kayan da za mu saka.
Design. Design da muke so.
Mu ma ya zama na cewa muna yin design ɗin mu tura mu ce wannan muke so a yi mana.
Muke a yi.
So duk za a yi wannan horaswa. So kawai za ka je shafin mu ne yawanci tallatawa a shafin mu na abu na Instagram da LinkedIn da Twitter da Facebook, za mu tallata.
Twitter,
Muna saka wannan flyer ɗin, zaka ga link ɗin, zaka kwafa kai register.
Kamar wannan shine site ɗinku?
Yawwa, shine website ɗin.
Website ɗinku, eh. Za mu sa shi a screen muna hira nan.
Yawwa. So zaka saka, in ka saka, in kai register kuma, akwai inda ma zaka, in a website ɗin muka shiga, zaka yi request for, akwai inda zaka yi clicking ka faɗi abin da kake so, kuma nan da nan za a yi acting upon.
Ga nan na ga da su Project da su news da about, duk gasu nan da contact duka.
Yawwa, to in ka yi kawai daga nan kuma mu kuma yana shiga cikin database mu, za mu duba, za a tace. Akwai tambayoyi da mukan yi mu ji ko za ka iya committing. Misali idan program ɗin yana buƙatar kwana, za ka zo sau 3 a sati. Sai ka ce kai ba za ka iya zuwa sau 3 a sati ba, sai sau 2 a sati. To ka ga irin ka saba wa ka'idojin abin da muka yi committing mu ma kanmu ma partner, mun ce za mu yi sau 3, ka ce kai sau 2 za ka zo. To kaga ka cire kanka.
Baka cimma ba manufa ba.
Yawwa. Sannan idan aka ce maka meye dalilin da yasa kake son kai wannan program, wani zai ce wai haka kawai. To ai ba zai yi ba.
Ya, haka kawai, Eh, ba
So sai ka faɗi dalili. Dalili kuwa shine muna son mu ji shin wannan akwai wani abu da yake so ya cimma a rayuwarsa, to sai shine zai ta sa sai kawai da an zo kawai aka zo wannan abun kuma abin nan ba wani magana wai wane wane ne, na san wane, na san wane, kawai za a zo a yi selection, aka yi selection kuma sai a tura muku da notification.
Baka da buri? Kai tsaye. Wanne ne wannan book space ɗin nan?
Wannan muna da kamar co-working space ne. Idan kana cikin Kano kana neman wurin da zaka je kai aiki, yauwa, da kuma Jigawa, su ne spaces ɗin masu girma.
Aiki.
So zaka je zaka yi booking space, sai ka zo kawai kai amfani da space amma akwai internet.
Oh, kamar misali, Eh, in na fahimce ki, kamar misali a ce ina aikin kwamfuta, ni computer aided designer ne ko kuma website designer da kwamfuta ta ɗin nan, sai na ce kai, ina zan je in zauna da ɗan AC a wurin da za mu yi aiki na, sai in muku booking nan. Ke kuma kila kuna da wani wuri a Kaduna ko Kano, Sai ku sanar da mu kuma sai mutum ya zo ya Me yasa kuka wannan tunanin?
Sai mutum ya zo haka. Saboda mun fuskanci cewa akwai mutane suna son su samu wuri da za su samu kamar convenience. Wani sa'in ɗan ka san kamar yadda ka ga studio na naku yadda yake da kyau, ka san wani sa'in ma ko basirar tunani Za ka ga yayi.
sai kan ya zo.
So saboda haka shi sa muka kirkiri wannan abu, muka fito da shi, kuma alhamdulillah ya samu karbuwa. Mutane da yawa za su zo, za su yi aikin su, su tashi kullum da safe. Wani zai zo ya ce awa 3 yake so, wani zai zo ya ce package ɗin wata guda yake so, ya danganta da abin da mutum ya samu.
Idan mata suka koyi wannan abin, wace irin rawa za su iya takawa a cikin al'umma gaba ɗaya baya ga kansu kan irin da za su amfana?
Kaga yanzu idan mace ta iya wannan, kaga za ta tallafa wa kanta ta hanyar samun abin shigowa, sannan za ta tallafa wa kanta ta hanyar ma shi kansa guiding abin. Saboda yanzu misali zan baka, yanzu kama kaga ana ta magana AI, ana ta magana AI ba? To idan mata ba su shiga harkar kimiyya da fasahar zamani ba, maza ne za su yi dictating ya AI zai behaving. Kuma idan suka yi dictating ya AI zai behaving, kaga zai zama cewa babu kamar contribution ɗin mu a ciki, zai zama rashin gudunmuwar mu, kuma zai zama ba zai yi abin da muke so ba. Ba zai jibanci lamarin mu kamar inda muke so ya jibanci lamarin mu ba. Saboda duk wanda ya zama shine ya jagoranci abu, iya tunaninsa ya zai saka. So kin ga
ba za a rarraba bakin kwaci albasa ba.
Yawwa, to amma idan ya zama na mata sun shiga cikin harkar kimiyya da fasaha zamani, zai zama kaga sun ba da wannan gudunmuwar wurin shaping wannan tunanin. Kuma shi yanzu ita uwa, kaga mace za ta yi tunanin har ɗanta, za ta yi tunanin har ɗanta, za ta yi tunanin a'a, yaya za a yi na farko ta inganta tarbiyyarsa. Za ta fara tunanin a'a, ai yanzu saboda kafin kai sauri kai tunanin zai yi wani abu, zai illata shi ta wani abu, ita ta yi sauri ta hango cewa kai, AI ɗin nan fa, kamar yanzu misali ana ta magana akan cewa ana ta magana ethics, ethics, ethics. To amma ethics ɗin nan, shin ethics ɗin yayi aligning da culture ɗin Hausa?
Ko bai ba.
Yayi aligning daban da culture ɗin Hausa, yayi aligning da tsarin tarbiyyar mu. Ka gane, yayi aligning da tsarin tarbiyyar mu. Saboda haka kaga ita nan da nan in mace tana cikin wannan abun, ana fara magana, abubuwan da za ta fara haskowa kenan. A'a, yayi magana akan shi kansa biological nature ɗin mu. Ka gane? So duk irin wannan abubuwan shi yasa yana da kyau.
Mata daban, na maza daban, yanayin
Yawwa, kuma yanda zaka fahimce shi, ita abin da yasa mace za ta iya contribution ɗinta ma zai fi na namiji, saboda shi ita ta yi raising yaro yana gabanta, saboda haka ta san matsalar yaron namiji, ta san matsalar yaron na mace. Amma shi kaga baba ya fita aiki, bai san Yawwa, saboda haka bai gama sanin wani ba.
nema.
Saboda haka mata, duk inda ake magana kimiyya da fasaha zamani, yanzu lokaci ne da ya zama maki dole ki koya, ya zama kin bada contribution ɗinka. Dan akwai wani abu yanzu da na gani ma, an saka survey, ana son a ji shin menene, ministry ta saka survey tana son ta ji shin me ra'ayin mutane akan kamar safety na online child safety, shin a sa regulation akan shekarun wanda za su iya accessing social media ko kar a saka. Yana da kyau dukkanmu wanda muke arewacin Najeriya mu je mu ba da gudunmu, shin muna so ko a'a ba ma so, yaya kuma muke ganin zai abin nan. Ya kamata kuma kafin sanda zaka cike kai la'akari da shin digital right ɗinka, digital right ɗin yaro, which is human right ɗinsa. Yawwa, sannan kuma kai la'akari da shin yaya ethics da culture ɗinmu da abubuwa, me ya kamata a yi, sannan kuma in an yin zai yiwu, saboda akwai a magana da ake ta idan akwai circumvention ko yaron yanzu ɗan shekara 16 ka rufe shi a social media, ai kai ma ka san sai ya bullo da wata wurin.
Zai bullo ta wani wuri.
So saboda haka sai duk ya zama na kafin ka cike survey din duk kai wannan tunanin. Amma yanzu an riga an yi launching din shi, yanzu nan aka saka shi online, yana nan a abin nan. So ya kamata kowa ije i duba kuma i cike, i faɗi nashi ra'ayin.
Na ga idan na kalli website ɗinki, na ga team ɗinki, zan gan su yawanci matasa ne haka. A shi wannan abin da ke fito da shi, matasa ne babban target ɗinki ko kuma mata masu matsakaitan shekaru ko duka?
Gaskiya irin muna amfani da, zan ce duka. Saboda in muka kalla za mu ga, amma ka san yanzu shine akwai abin da ake cewa digital natives, akwai digital nomads. So kamar digital natives su ne matasa wanda su ne suke zakwaɗin yin abin koya, shi yasa zaka gansu kamar duk su ne muke aiki da su. So akwai kuma yanzu kamar irin waɗanda suka ɗan girma haka, kuma yanzu kana harkar aiki, to kuma kaga dole ka koya, in ba haka ba a barka a baya. So saboda haka su ma akwai wannan tanadi da muka yi musu.
Kar a basu baya. Na gane. Ya maganan Funding, ma'ana ɗaukar nauyi, wanda za su biyan suke suna biya su shiga ne ko
Gaskiya ba a biya. Ba a biya, duka yawanci kyauta ne. Akwai funding bodies da suke funding programs mu, wanda duk sanda suka yi mukan yi announcement, kuma mutum zai je ya yi abin nan. Don kwanan nan muka yi na mutum 750, aka yi su cohort biyu, aka yi training ɗinsu, aka horar da su a hadda su content creation ɗin nan ma, da yadda za ka yi irin su editing da waye, duk dai aka yi musu.
Sannan me yasa baki tunanin kasuwantar da shi ba? Misali a ce ai private ne kila, saboda mutane da yawa da kuɗinsu suna son su zo su koya. Kun yi wannan tunanin ko kuna
Da shi ma muka fara. Ka san mun fara har zuwa shekara
dubu
tun daga shekara 2014 har zuwa 2020 mutane na biya. Mutum zai zo, walla a lokacin mutum zai zo ya biya ma kuɗin shi har 150,000, ya zo ya koyi ma base, ya zo ya koyi programming, ya zo ya koyi wannan. To amma sai aka samu bayan COVID da donors suka shigo kan abun, suna bayar da kamar support, tallafi sosai. Sai ya zama na cewa mutane sun saba da za su je su ji shi kyauta. Nan ka je an maka kyauta, ko da ko training din kwana 3 aka yi maka a nan, ga kuma nan za a yi maka na wata guda. Na wata guda. Sai ya ce na kwana 3 nan ya biya buƙata, ni ba zan biya ba. Sai ya zama na a lokacin mun ga abin da sai muka ce to yadda za mu yi mu ma, sai muka yi registering na non-profit. Da muka registering non-profit, sai muka fara bin donors na muna cewa to ku yi supporting wannan matasan, tunda su suna son su koya amma kuma Ba su da hali.
ba su da hali.
Saboda mun sha, akwai wani abu da na taɓa experiencing, akwai wani yaro da iyayen shi suke kashi, za su kashi a mota, za ta zo ta saka shi, za ta zo ta kashi har aji maman nan. Wallahi in ta zo, in ya zo sai ya saka earphones a kunnen shi kawai yana ana koyarwa fa, yana da Sai shi kuma akwai wani yaro.
shi ya toshe kunne. So baya saurari.
Baya saurari. Shi kuma akwai wani yaro, shi kuma ajin su ɗaya. Wallahi shi da kafa yake ta kowa. Kuma wallahi da wayar shi yake practical. Ba shi da kwamfuta shi wannan, MacBook gare shi, amma shi wannan wallahi da wayar sa yake.
Shi ya ki koya.
Eh, shi wannan shi kuma gashi nan da wayarsa zai zauna ita yi, ita yi, ita yi. So da haka kullum na fito sai in kalle su in ce ikon Allah. Sai na ce yanzu da a ce ba mu fara wannan donor funded program ba, wannan yaron kenan ba zai samu wannan damar ba kenan.
Ba zai samu ba gaskiya.
Ba zai samu ba.
Ya fi impacting rayuwa.
Ya so wannan shi ya daɗa sa ni gaskiya sai nake ganin na ga soyayyar tech a wurin matasan mu sosai. Akwai, bana manta, akwai wadda na sani yanzu ta zama abin nan, zaka iya sanin ta, zan iya kiran su, ta zama babba a harkar, ita ma tana koyar da digital marketing, Maryam Bichi. Lokacin tun daga Hotoro, to tun daga Hotoro first contact internet tech, wani program muka yi Women on Wednesday, beneficiary din Women on Wednesday ce ta zo ta koya. Lokacin ta koyi Canva, ta ɗauke shi da muhimmanci. Kullum na kalle ta tana zama, za ta taho daga nisa, sai in ta mamaki in ce wurin nan na Sharaɗa, ita ta taho tun daga Hotoro ta kashe kuɗin mota ta zo ta koya. Ina ta mamaki. Yanzu idan na ganta yana bani wani irin farin ciki.
Har taron YALI na America ɗin nan sai da
Yawwa. So zaka ga irin, kaga irin wannan akwai jajircewa, ba wai ba, akwai jajircewa, akwai da sha'awar yin abin. Gashi yanzu ita ta zama wani abu a harkar tech ɗin. Haka zalika akwai wata ita ma yanzu kwanaki ita ma ta fara harkar, ita kuma cyber security ma ta zo koya. Za ka ganta in ta zo, ita ma irin yar arewa bahaushiya, za ta zo ta zauna da ko niƙabinta ko fuskar ta, har yanzu idan na ganta babu shi ma ba zan gane ta ba. Amma za ta tana zuwa ta zo ta koyi abinta, ta zo ta koya. Yanzu gashi nan ta zama, wallahi baka ga inda ake kiranta ba. In na ga post ɗinta a LinkedIn Sai in ji daɗi.
sai ki ji daɗi.
So irin wa'annan in ka kalle su zaka gani, zaka ga cewa eh to wannan da babu wannan damar ta sponsorship ɗin nan, da ba za su samu wannan damar ba. Damar ba. So gaskiya yana da matuƙar mahimmanci.
Yanzu misali zaki ga cewa akwai matan da suke a gidajen aure da ba su yi digiri ba misali. Kuna da wani tsari da yake tafiya da su su ma? Kila mata a gidan aure wanda za su ce kai to ni gashi ban yi digiri ba, dan secondary ta na gama, ina son je in koyi wannan. Kukan kalli irin wannan?
Sosai sosai, saboda shi yasa ma kamar irin programs ɗin yawanci da Hausa ake yin su, saboda muna kallon kamar wanda ba su yi karatu ba a arewacin Najeriya muke yi.
Da Hausa.
Yau sai mu yi musu da Hausa gwari gwari, a yi ta dalla dalla, mutum ya koya abinda ba zai faɗi da Hausa ba da za a nuna shi a yi kwatance da shi.
faɗa
Kuma alhamdulillah zaka ga irin mutane sun koyi abubuwa. Mutane daga Sokoto, mun je mun yi program a Sokoto, mun ga ribar shi. Mun yi program a Jigawa, na ga ribar shi. Har yanzu a yau da safe ma da nake neman ma'aikata, da na kira waccan ta ce ina neman ma'aikata a Jigawa, ta ce a "Anti Maryam, ai ba zan taɓa manta da abin da kuka yi mana a Jigawa ba."
A Jigawa,
A Jigawa, wanda abin da muka yi tun 2018. Ta ce, "Ni fa har yanzu fa ina aiki a NGO, kuma wallahi wannan skill ɗin da na koya ya taimaka min." Saboda haka duk irin wa'annan za ka ga irin sun samu nasarori ta hanyar tech. Saboda haka kuma a lokacin gaskiya anti ma nake ce mata saboda babba ce.
Babba ce, eh.
Babba ce. So akwai su da yawa, akwai wanda muka yi ma daga Zamfara, akwai wanda suka zo daga Kebbi, akwai wanda suka zo a Gombe, Taraba, Adamawa, za su manya ne ma kuma, amma sun zo sun koya, sun abin nan. Akwai lecturers ma wanda sun yi, sun kai matsayin, a lokacin sun kai kusan matsayin doctors, amma ba su iya kwamfuta ba, kuma suka zo Yawa, kuma suka zo suka koya, kuma yanzu gashi sun koma suna karar da ɗaliban su karatu.
Kamar irin digital na masu da kike magana. Ɗaliban su abin nan. Akwai wani muhimmin abu da nake son magana, da kika ce yawancin ku 'ya'ya mata ne a gida. So sai na ji yadda kika ce misali babanku yana supporting ko yana goya muku baya ku yi abu. Ni ga misali 'ya'ya maza su ne da yawa a gidana misali, so shi kuma nan mata ne, ga kuma support. Wace irin rawa ce kuma musamman aka ji sunan mahaifi, ban sani ba, in aka ji sunan babanki za a ce a Lawal Gwadabe soja ko wanne?
To wannan dai manomi ne.
Manomi. Yawwa, saboda akwai biyu ne, akwai Lawal Gwadabe soja, akwai kuma wanda na Kano.
Wannan manomi ne.
Duka na san kowanne su duka. To wane irin goyon baya ya baki? Baya ga kawai ya tura ku karatu.
Gaskiya goyon baya irin wanda ba zan, in na fara misalta maka abubuwa za ka yi abin nan. Akwai irin, ya zan ce maka, emotional support.
Support, na wannan irin ki taso ma a baki shawarwari.
Yawa, akwai ja a jiki. Akwai ja a jiki, dan zan ce babban aboki a babban ƙawata a duniya babana ne, kowa ya sani. Zai ce yawwa, kuma haka yake mana duk gabaki ɗayan mu. Sannan akwai magana ta kamar tausayawa da kuma rashin ƙosawa. Rashin ƙosawa, ko yau zuwa kai kace ka faɗa a jarrabawa, babu magana faɗa. Sai dai ya ce, "To ai Allah ya kai mu wani lokacin sai a ƙara gwadawa." Sai kai ka taho irin kana kuka ko kana jin ka shiga wani yanayi, zai ce maka, "A ba wani abu." Lokacin da na fara wannan abun da na fara wannan journey din nawa, kawai idan kamar misali ina Kano, to idan zan yi tafiya zuwa Abuja haka, saboda dole kaga akwai conferences, akwai abubuwa da dai ka samu exposure da wani abu. Haka zai nemo kanin shi ya ce ya tuƙa ni a mota a kawo ni, a nemo ya ce, "To kar ki je ki takura wani ma a wani wuri." Sai ya ce to ta san ban da business din bai ƙarfin da zan kama kaina hotel bai ce ki je ki zauna a hotel. Ni kuma abin da na yi a lokacin shine sai ya zamana cewa duk wani yanda zan yi in kare mutunci na, kar ya zamana cewa na yi abin da zan bashi kunya. To sai ya zamana na yi wannan.
Muhimmanci kika isar.
Saboda bana manta, kamar ko in muka haɗu a wurin program kace, "A ina son in zo an jima za mu haɗu," saboda na san a hotel nake zama, ba zan bari mu haɗu ba, sai in ce a'a. Sabida ina jin ina
tunanin cewa baban ki, ai mun ga wani ma ya zo hotel, wato ma'ana kina maganar kare mutunci.
Yawwa, ko da lobby mutum zai zo, saboda ina gudun kada a alakanta ni da wani abu haka, sai ya zamana na datsa wannan duk abin da zan yi, meeting din da zan yi, zan yi shi a wannan wurin program din nawa. So wannan abin, wannan taimakon da support in ban manta, ko fita zan yi wurin aikin a lokacin ƙarshen wata yayi, zan ce zan fara so saka an ba albashi, sai ce, "A'a, albashin ma'aikatan naki?" Ba zai ce Maryam, sai su ƴan uwana sai su ringa cewa ai wai da yake sallayata tana bayan kujerar shi da yake za su ce ai sun yi, wai ai na yi du'a.
Du'a'i a bayan kujera.
So da haka da na yi sai ce, "To gashi," sai ya tura. Haka ya dinga taimaka min har tallafi sosai. Sannan duk sanda ya ji an ce akwai wani abu da zai ƙara min ƙarfin gwiwa, ba zai taɓa bani wai irin kamar ya ce ba zan iya ba. Kullum shi abin da yake cewa sai ya ce, "Ai za ki iya."
Yana nan har yanzu?
Har yanzu yana
nan. Me yake cewa da ya ga yanzu inda kika kai?
Ai in ya kalla kawai sai ka ga ya zama abin nan da yake yana dan ƙoƙarin kamar hiding emotions, amma za ka Za ka gani a shi.
gani a fuskar.
Bare kullum idan kamar a wannan satin da na je na karbo award daga wurin irin shugabar da take ITU ta bani wannan award din, da ya gani sai ya kasa magana, ya kasa magana kawai yana ta murmushi, yana ta murmushi, yana ta murmushi. So na san cewa irin yana jin daɗi, yana alfahari da abin. Yakan ce ‘'ya'ya mata abin alfahari ne, ‘'ya'ya mata irin ba wai abin ka ji ba ka so ba ne, saboda a lokacin da ya fi gaskiya an dinga da shi da mahaifiyar mu an tai musu irin kamar an kuma.
An kuma.
Duk sanda aka haifa sai a ce an kuma. Saboda haka kuma lokaci, yawa, kuma lokacin da ake zuwa kamar irin kamar lokacin da yake investing a karatun mu a waje, ana ganin kai kana ta samun kuɗi, kana kasuwanci, amma kai babu asarar kuɗi kake, mata ne.
Haka suke gani.
Baya da za
Gashi yanzu kuma ɗaya daga cikin abin da ya yi din yana amfani da ɗaruruwan mutane.
A ai ba ba kaga yanzu ga baki ɗayan mu wanda duk ga baki ɗaya matan nan babu wacce bata kafa a wurin da take ba, bata zama abin alfahari da zai waiwaya ya ce ta kafa a wurin nan ba.
Ko Alhamdulillah.
So gaskiya
Abin da yasa na ɗauko miki wannan maganar, saboda ina son ne iyayen da suke ji, ire-iren mu da muke da 'ya'ya da sauransu, mu gane, okay, idan yaran mu suna da wata basira, ko mace ce ko namiji, wani irin tallafi ya kamata mu ba su har su kai ga cin nasara. Gashi yanzu kina magana akan naki baba.
Gaskiya.
To mun gode sosai da kika yi mana sharing wannan.
Sosai.
Daga ƙarshe, wani abu kike kallo a wannan abin da kike nan da shekara a ce 10 zuwa 20, 30, ya kike kallon matan Arewa a maganar kwamfuta ɗin? Wani mafarki kike?
Gaskiya Mafarki na shine ya zamana cewa mun yi zarra, mun fi yadda ake tunaninmu, saboda irin basirar da Allah ya bamu da irin damarmakin da Allah ya bamu a yanzu muke da komai, kawai jajircewa da haƙuri a wannan lokacin da kake koya za ka yi.
Jajircewa.
Insha Allahu in nan da shekara 30 sai ya zama na cewa an ce ai irin su manhajar Facebook ɗin nan mu ma mun yi ta, duniya ta amfana da ita, mace daga Arewa ta yi ta, an amfana daga duniya.
Allah ya sa.
Sai ya zama na an ce in yanda ake maganar su Elon akan cewa sun yi Starlink connectivity, ma za a zo a ce dan Arewa ya yi satellite ɗin da 'yar Arewa ta yi satellite ɗin da ita ma yau ita ake amfana da ita a duniya, insha Allah.
Elon sun yi kaza. Ya
Shine abin da nake fata.
Allah ya nufa. Muna godiya sosai, Hajiya Maryam, da samun lokacinki, sannan kuma duk da abubuwa suna nan a har haɗe da ayyuka da sauransu, kika samu kika matsa lokacin kika zo, mun gode sosai.
Na gode.
Yawwa.
Na gode Allah.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, a nan muka zo ƙarshen shirin, sai kuma makon Allah ya kai mu. Da fatan maganganun da Maryam Lawal Gwadabe ta yi za ku tsinci abubuwa da yawa, ko ce kun tsinta, domin me idan kuna da 'ya'ya mata, ko mazan ne ko matanku ne na gida na aure, ku tallafa musu, ƙannanku, yayyanku, duk abin da ake koya na zamani. To kamar yadda Maryam ta faɗa, idan mace ta tsara mutuncinta, to ba abin a watsi da ita ba ne, ya kamata a tallafa mata. Salamu alaikum, sai mu haɗa wani mako.